Muna tsaye kuma sai muka to ga wani kuma ai tilasta shi aka yi kafurta, nace an ban da shi. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan ayan ana cewa ta sauka ne kan Ammar dan Yasir, lokacin da mutanen Makka suka sa su a gaba da Bilal ibn Abi Rabah, wasu suna azabta su, su so suke su faɗi wata kalma dai ko da ƙwaya guda dai wacce take nuna alaman ba sa tare da addinin manzon Allah. Shine suka ƙi faɗa, aka ce ya faɗi muguwar kalma akan manzon Allah. To wahala ta kai wahala gare shi ya faɗa. Amma waye ya saukar da uzurinsa? Dama kuma waye ke kama mutum da faɗan muguwar magana? Sai ya bada uzuri, kai kuma za ka kama shi? To amma Ammar ɗan Yasir ya ce har Allah ya yafe masa ya bada uzuri ma, wato shi kullum sai ya shiga damuwa kan wannan maganar da ya faɗa. Ya gaya manzo Allah ga halin da naka shiga ciki, manzo Allah ya ce ai Allah ya saukar da uzurinka, gobe ma idan haka ta faru ka shiga wannan rintsin ka faɗa. To mun ji wannan jama'a. To ga can kuma lokacin da aka kama Khubayb ibn Adi, muna karanta shi a cikin Sahih Bukhari da waninsa, da sanda aka kama su da Asim ibn Abi waye ne? To Asim wanda aka kama su aka ɗaure su aka kai su kan dutse, wasu su aka kashe su, shi shugaban su yadda al'amari ya kasance ya ƙi sauka, suka harbe shi a san sama suka kashe shi, suna so su cire kansa su sha giya da shi. Allah ya turo da gudan zuma suka zo suka ba shi kariya. Gudan zuma da ba sa jin wuta, duk wutan duniya ai ba gudan zuma bane, mala'iku ne kawai suka zo da sifan gudan zuma, aka yi ta musu hayaki, mala'ika ina ruwan shi da hayaki. To su ba a samu nasara ba, da ƙarshe kuma suka zo da safe ma ba su same shi ba, Allah ya ɗauki kayansa. Wannan Allah yana yi wannan salihan bayan Allah tun daga annabi Harun yana tafiya da Annabi Musa kan hanya, a ce ajalin Harun ya zo. Da ajalin sai ya zo suna tafiya sai suka shiga wani ɗaki da ɗan uwansa Musa. Kawai sai Allah ya ɗauke ɗakin gaba ɗaya. Da Annabi Musa suka shiga jirgin da ba tikiti, aka yi sama da su. A saman ana a cikin tafiyar aka ɗauke ran Harun alayhi salam. Kawai sai da Annabi Musa ya gan shi matacce, shi ma bai sanya aka yi ba aka yi ba, Allah ya ɗauki kayan shi ya tafi da shi sama. Da ya tafi da shi sama sai aka dawo da Musa. Aka dawo da Musa, ina Harun? Ba Harun. Yan uwansa Yahuda suka kashe shi, ya kashe shi. Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya dawo da Harun din da ransa. Yana da iko ko bai da? Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Harun ya dawo tsakiyar mutane a gari, ya samu bani Isra'ila a babban majalisar su da suke zaune da dukkan masu sharri suna wuri, sai ga Harun kawai ya zo. Kowa akwai wanda bai san shi ba ne dama. Harun ya ce kun ce dan uwana ne Musa ya kashe ni, to ba shi bane ya kashe ni, ajali na ne yanzu. Kawai sai ya taka tafiya kuma abunsa. Ya ce ba a san kabarin Harun ba har yanzu. Allah ya ɗauki kayan shi da tafi da shi. To sai ya sake faruwa kuma Idris, an san kabarinsa ne? Idris alayhi salam, wa rafa'nahu makana aliyya, ai ba san kabarinsa ba. Ba kawai Allah ya ɗauke shi ya tafi da mala'ika ba suna yawon shaƙatawa cikin aljanna, ya ce ba zai dawo ba. Ba ka kai ba. To ko kai da ka shiga ka dawo? To haka kuma shi wancan Asim din an rasa ina yayi ne. Da shi kuma dama can yayi wa Allah alƙawari shi fa ba zai haɗa hannu da kafiri ba. Shi kuma Allah ya yarda masa, to kada kafirin ko ya samu dama kan shi. Kazalika suka ce to tun da shi Khubayb yana cikin wancan jama'a, shine abin da ya kawo zance. Khubayb yana daga cikin wanda suka kama, aka sauka da shi aka tafi da shi Makka. Ranan da za a kashe shi aka neme shi da ya faɗi kalma ƙwaya ɗaya tak ta muzanta wa manzon Allah. Cewa yayi da a ce ƙaya ta soki manzon Allah gwanda ya mutu a inda yake nan. Me yasa bai ɗauki wannan uzurin ba? Kuma yana sanar shi aka ce eh akwai maratib na yanayi. Wancan ayi lokacin a Makka ne, wancan kuma bayan an koma Madina ne. Ko? Bayan da aka koma Madina an samu ƙarfin imani, kuma manzo Allah ya faɗi maganganu da za su cajja mutum wajen ba da ransa akan Allah. Amma a farkon ranakun musulunci ba wannan, shi yasa Allah kuma ya ba da uzuri ga wancan. Shine suka ci malamai suka ci to yanzu kenan wancan Na Khubayb shine a'la maratibul imani a lokacinsa. Wannan kuma bai da laifin komai, domin Allah ne ya yafe mishi. Shine manzo Allah yake cewa shugaban shahidai shine Hamza dan Abdul Muttalib. Sai kuwa wa rajulun qala kalimatul haqq inda sultanin ja'irin faqatalahu, da mutumin da ya samu jaruntar faɗan maganan gaskiya ko da ko kan azzalumin shugaba ne, ko da ko ya san in ya faɗa za a kashe shi, in ya faɗa a kashe shi, to shi ya samu matsayin shahidi na biyu a musulunci. Wanda kuma ya faɗi, ya yi me za ya saka ya magana, ya yi tauriya, ya fita, shi ko bai da laifin komai kan abun da ya yi, lakin dai bai samu darajar da wancan ya samu ba ne, amma ko bai da laifi. Allah samu fahimta. Suka ce to illa man ukriha, ga maratib na imani, istisna'i ne huna qasara. Man kafara lafzun amun ne, duk wanda ya kafirta, an cire wani lokaci, amma da aka ce illa fa an cire. Alaman kafara bi ikhtiyarihi, to banda wanda ya kafirta da bisa zaɓin ransa kam, wa ridahu, da sonsa. Amma man kafara mukrahan fala yakunu kafira, wanda aka tilasta shi da kafirci to a nan baya kafirta. Wa misluhu aidan qawluhu ta'ala, kun ga istisna'i a nan yayi kyau, an ce in banda wanda aka tilasta, kenan duk wanda ba a tilasta shi ba yana ciki. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara, wa'annan mutanen da ba sa hada wa Allah bauta, ba sa kashe rayukan da Allah ya haramta, sai dai ran da aka kashe shi bil haqq. Kaga nan ma da can ai an ware kada a kashe rai ko, to amma akwai ran da aka kashe shi da umurnin Allah kuma ai, to ban da shi shi kam shi yasa aka kawo istisna'i illa bil haqq. Wala yaznuna, kuma ba sa yin zina. Wa man yaf'al dalika, wanda duk ya aikata suwa ya zalika da'watu ma Allah, qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, ya baya ciki da muna so sai mun jera su ne. Wala yaznun kuma, to dukkan sunan duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin ukun nan, yalqa asaman. Amma fa banda wallazi qatala nafsa bil haqq, kaga shi an fita da shi daga yan to gashe cikin zance. To yalqa asaman, ya jama'a, yanzu duk wayannan laifukan nan kawai su tsaya akan yalqa asaman? Ya kace a ka tafi gaba ka ji mana, yalqa asaman ne yudaf lahu al'azabu ne ai, wato asaman ba wanda aka saba ba ne. Lalle ya zai haɗu da zunubi wanda zunubin da zai kai yudha'af lahu al'azabu yaushe? Yawmal qiyamati, zai kai ga ninninka masa azaba. Wa yakhlud fihi muhanan, ga mu mafi munin kuma zai dawama a wuta a wulaƙance. La haula wala quwwata. Wai jama'a, dama akwai shiga wuta cikin mutunci? To menene hikiman da Qur'ani ya kawo matsala daga wannan? To ina so da Allah jama'a ku taya ni duban hanya ne wajen balaga na Alqur'ani. Ko dai ba ma jin Larabci, amma dai za mu jin sa a Hausa. Wa yakhlu fihi muhana, zai dawama cikin jahannama a walakance. To kenan dama da wanda zai dawama cikin jahannama mutunce? To duk dan jahannama cikin wulakanci zai dawama. Amma wanda ya shiga jahannama bai dawama ba, lafazin ya ita ta kawo muhanan din. Kun gane zance yanzu? Amma idan mutum ya shiga ya fita, ai shi bai dawo cikin wulakanci ba. Ina fahimta, bai dawo ba don shi ya wulakantan amma ya fita. Yanzu misali, mutumin da ya tashi a wulakance a rayuwarsa, sai a ƙarshen rayuwarsa ya zo ya zama mutum mai daraja, ka shiga da gaya masa wulakantacce? Allah samu gane yanzu. To wannan shine hikima ta Alƙur'ani. Kuna ganin Alƙur'anin nan mai girma, Allah ya sanya abubuwa da yawa cikinsa. Ku duba wani abu da na hikima, na adadi ne, amma hikima ne wanda Allah zai gwada ma cewa littafin daga gun Allah yake. Suratul Naml, Allah ya fara surar ne da harufa guda biyu, da qadun da sinu, da kala basin kawai. To ku duba wani adadi da ya fita ciki wanda yake littafin yana gwada maka ba abin da zaka ce saka ce subhanallah. Wato littafi ne min indillah, law kana min indi ghairillah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Ko shi kadai zai isa mutum ya imani littafin daga gun Allah yake.
Babun da yake cikin suran, in kana karanta suran ba, zaka dinga samun babun babun zai maimaitu ne sau 27. Ba ya fara da ba? To babin ya dinga maimaituwa kenan sau 27 cikin sura. In ka koma daga Bakara ka fara kirgin surori, kana naɗa yatsa, kana zuwa kan nan zaka samu ita ce ta namba 27. Kuna gani? Hikimar wannan ba ɗin nan, sanda ya bi suran daga farkon adadin surori ya zo daidai gwargwadon namban suran, shine namban ɓadun da ya maimaita cikin sura. Wa hadha min indillah. Kalma ta biyu ita ce sinun. Sinun ta maimaitu ne sau 93 a cikin sura. Sau na? 93. Shine kuma adadin ayoyin sura. 93. Sura tana yar dama yar abin nan salasu wata ne, kuma sinun ya maimaitu sau 93. Babu ya maimaitu sau 27, ita ce kuma namban sura kuma 27 ne. In ba daga gun Allah ba ne ba zai iya yiwa ba. Ba da zai wannan kada wannan lissafin sai wani wuri ya ma sai ka samu bidiyo wani wuri. Amma da yake gun Allah ne, to haka zai dinga, kuma duk inda ka juya shi haka zai dinga maka. Sannan kuma ya kira kansa lafazin namlun da aka kira suran ya maimaitu sau ɗaya muzakkari da sau ɗaya mu'annasi. Ta yaya? Qalat namlatun ya ayyuhan namlu. Kun ji? Kaga ya zo muzakkari, ya zo mu'annasi. Wannan hada min indillah, ba daga gun wanda yake karanta ma mutane ba ne, ba da suke cewa in hadha illa ifkun iftarahu wa ana wa qaumun akharuna ba ne. Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura. Wannan kalman ta zalunci, sun zalunci kansu cikin ta, sannan kuma sun faɗi zuriyan ƙarya. Illa man taba. To kaga lafazin wani illa man taba shi ma ya zo istisna'i ne. Wato duk mutumin da ya aikata wa'annan laifuka, ya haɗa Allah da wani wajen ibada, ya kashe rai, ya yi zina, kuna ji? To sai ya zo ya tuba kuma bai koma gun Allah ba. Eh, bai koma gun Allah ba sai ya tuba. Ma'ana kafin ya koma gun Allah sai ya tuba, ya bar wayannan abubuwan kaf. Kuna ji? Daga baya kuma ya gyara aiki. Allah ya ce to wannan fa ba maganan wai za a kama shi da wancan abun ba ne. Yau da Abdul azab ba zancen ake ba. A shi miyagun ayyuka ma canza su ake su dawo kyawawa. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, Allah na so mu shiga masifar nan ne? Allah ya halicce mu ne ba don mu sha wahala ba. To duk wanda ya kansa cikin wahala, shi ya kai kansa. Kuma a hanyar da ya bin sanda ya samu gate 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 ya ta tsallakewa kawai. Amma ko ta ina Allah ya kawo hanyar da kar mutum ya kuskura ya shiga wutan jahannama. Kuma ya hana shiga, ya kawo ma dalilai, ya kawo ma abun nan, me za mu ce? Road block, road block da yawa. Kai ne da kanka ka zo ka tsallake har ka shiga. Miyagun ayyuka ne wa'annan, amma dai mutum ya tuba Allah yana karɓar shi. Bai aje a ɗauko ɗayan. Ya Allah, muna roƙonka gafarta mana. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan suka ce tana daga cikin ayoyi mafi raja'i a cikin musulunci. Menene raja'i? Wanda ake tsammanin samun rahamar Allah. Wa kana Allahu ghafurar rahiman. Me yasa Allah ya masa haka? Ce dama ai ɗabi'a ce, sifa ce mustamirra ga Allah, mai yawan gafara ne, mai rahama ne. Saboda haka ko yayi haka ba wai wani abu ba ne wanda ya saba al'ada. Fal ismu yalhaqu min fi'li hadhihi munkarati. Wayannan abubuwan da aka ƙi nan duka zunubi zakan hau kansu. Wa man lam yatub wa yu'min wa ya'mal salihat, wanda bai tuba bai aikata nagartatu, to har yanzu magana tana can ita kam. Yayi wa Allah shirka bai tuba ba, to lalle ba abin da zai hana shiga masifar lahira. Ya kashe rai bai tuba ba, ba abin da zai hana shiga. Wannan shine kuma dalilin Abdullahi dan Abbas, ya ce ah, ina zai samu daman ma ya tuba? Kun ji shi kuma yadda ya tafi tuban ma Allah ba zai bashi daman ba. Fa anna lahu tauba, ya ce Mujahid, fa anna lahu tauba, wa zai bashi dama ya tuba? Kace a ai in ka dubi kuma lafazin a babin istisna ya zo, wanda Allah ya so shi kuma da zai tuba fa sai tuba. To dai wannan mahallin da za ne tun sahabbai ake saba aka wannan matsala, cewa mutumin da ya kashe rai da gangan to ba zai ma samu daman tuban ba. Wannan shine fahimtar Abdullahi Abbas. Amma sauran suna cewa zai tuba saboda ga wannan aya. Ibn Abbas ya ce a'a, ai wannan aya ce ta Furqan, Furqan kuma makiya ce. In ma shi din ne ayar da ta bayyana wuta zai dawwama kuma sura ce madaniya, saboda haka ai nasik ne da mansukh. Wannan shine inda da ƙarshe ya rufe bakin masu ja kenan. Haka ya ce shi ai ina ganin suran abin nan nisa dai Nisa wace ce ne? Madaniya ce ko makiya ce? Madaniya ce ko? Furqan fa? Makiya. To abu ya sauka a Makka, wani ya sauka sabanin sa a Madina, wanne za a yi? Na Madina? To Allah ya tsare mu da kashe rai. Wa hadha, wato a ƙa'idar malaman balaga, in ka ji an koro zance sai aka ce haza, to in ka zo kai ma ka tsaye aje numfashi a wurin. Haza, wannan zancen ka haka yake, wato an daina, an bar wannan, za a shiga wani sabo. Haza, ga wannan wanda muka yi nan shi ya ƙare, za mu shiga wani sabo. Wa minal mufidi bayanu huna, akwai abin da za mu samu bayanin sa a nan gaba, annal istisna'a idza warada ba'da jumalin mutaqadi'atin ko muta'atifatin fa innahu ya'udu ila al-jami'i ma lam yakhussahu dalilun. Ga wata magana kuma, idan fa istisna'i ya zo bayan jumla, jumlar da take muta'atifa, wato jumla mai sauƙi wacce take bawa juna rangwame, to fa innahu ya'udu ila al-jami'i ne, magana tana komawa kowa da kowa ne, sai dai in wani dalili ne zai keɓe shi, za ku gan shi kuma yanzu. Wa dhahaba al-ba'd ila anna al-istisna yarji'u ila al-jumlati al-akhira ne. Wasu ka ce a istisna'i yana koma jumla ƙarshe ne, ba an koro abubuwa nan ba, sai ka ce to in banda maganan shirka, banda maganan kashe rai, yana koma ne kan zina kadai. Kun ji abin da wasu suka ce? Wato kamar shi ne kadai mutum in ya tuba ya gyara aiki, Allah zai karɓi aikinsa. Amma wa'incan wannan, kun fahimci wannan maganar malaman da suka faɗa yanzu kenan, yanzu idan mutum ya kashe rai ba tuba, idan mutum ya yi shirka ba tuba. Wannan kuma suran har yanzu suratul nisa din ce ko, ita ma dai ta bayyana sabanin wannan. Wato ayan Furqan a Makka ne, hukunci mai tsanani ne a Makka, saboda a lokacin ana yayin shirka ne zalla. Makka ba an yi yayin shirka ne, saboda haka duk zancen da ake na shirka a wurin ba sauƙi. Amma da aka zo Madina aka zama masu imani, to sai ya zama an ba da ƙofar tuba. Allah sa mun gane. To shine suke cewa to ayoyin suratul nisa'i madaniyoyin nan sukan soki ko kuma dakatar da ayoyin da suke cikin suratu al-Furqan makiyoyi. Allah ka samu fahimta. وذهب البعض إلى أن الاستثناء يرجع إلى الجملة الأخيرة إلا أن يقوم الدليل على التعميم، سيدا إن دليل يزو يتشكي شكما يحد أقبا. ومن أمثلة ذلك قوله تعالى، ga misalan، والذين يرمون المحصنات، وإن suke kage suke jifan mata, mata kuma wanda suka kiyaye kansu, sun lam yatu bi arba'ati shuhada, kuma suka gaza kawo shaidu guda huɗu, to ku musu bulala 80. Daga ran nan kuma kar ku saka karɓan shaidan su har ai tashin kiyama. Wa'annan mutanen fasikai ne, fasiki ba a karɓan shaidan su. An bar zance, kun ji yadda aka yi? Duk wanda ya tuhumi mata, matar kuma an san lalle mu'affifa ce, mata ce wacce take kamammiyar mace, sai ya ce ai mazinaciya ce, ko kuma ta yi zina, ko ta yi shige shege, an san kuma mace ce wacce take kamammiya, to duk wanda ya wannan ana neman shi da ya kawo shaidu guda huɗu. Idan fa ya gaza kawo shaidu guda huɗu, akwai bulala 80 kansa shi ɗin. To ba shi ne mafi munin ba, daga ran nan kar a kuma sa karɓa maganarsa, kuma shi fasiki ne. Abubuwa guda biyu manya bayan ko ya sha bulala. Kun ji? To na ji. Illal ladhina tabu. Amma fa wannan hukunci mai tsanani da aka fara na guda ukun nan, bulala, sai mai kuma yin karɓan shaida, kasancewa fasiki ne, to wa'annan abubuwa da aka hukunta masa nan fa banda wanda ya tuba. Ko duk waɗanda suka tuba daga baya suka gyara aiki, to Allah na gafarta musu. Kaga istisna'i ya zo bayan kuma abubuwa ne wanda yake muta'adifai. An yi wannan don taimakawa matar da aka tuhumce ta ne. Kun fahimta? Shine ta'aduf ne, an tausaya mata ita, domin in ba a yin haka to ba mai tsira da mutunci nan gaba. To Allah ya yi wannan ne don a tausaya wanda aka cutar da shi. Kun fahimta? Shine kalma ce muta'atifa tsakanin su. Fa innal istisna rajiun ila al-fasiqina ne, istisna'in nan yana komawa zuwa fasikai, la ila al-jaldi. Amma maganan bulala fa ba a sauke shi, a ya riga yi, ko ba gane ba? A misali yanzu an kama mutum amma bulala 80, sai ka to ai ya tuba daga ba, he cire cewa amma bulala 80, amma cewa shi fasiki ne ba karɓar shaidansa, wannan kam tana nan. Amma ya riga ya gafa, duk inda zai wuce sai wannan ne aka taɓa masa bulala, amma fa ya tuba. To amma bulala tana nan.
Yanzu wancan ɗin baka san shi bai ban san shi ba, ba shi ya kata masa bulala 80 ba. To da haka bulalan tana nan. Kai, maganan ma da za ta biyo baya ma ya fi muni akan sa da aka yi masa bulalan in karewar zancen. Kun gane zancen ko? Shi yasa suka ce wai yana komawa ne ilal aqrab, wato fasikin, domin ka je ka duba ayyukan nasu duka, fajlidu shi ta farko ko, wala taqbalu lahum shahadatan abada ita ce biyu, ulaika humul fasiquna, fasikai ne. To tuban na komawa ne kan yanzu kar mu ɗauke su fasikai. Kun gane ko? Alabashi baya daga baya ya zama na ana ɗari ɗari da karɓar shaidansa, amma sai a ce amma ai yafe mai za a karɓa. Har yanzu dai magana dai tana ana ta tono zancen. To mu je. La ila aljaldi ala ra'yi haula alqa'ilina bi ruju'i istithna ila al-jumlati al-akhirati. In mun dubi wanda suka ce istithna na komawa kan jumla ta ƙarshe, ita ce fasikai kenan. Wa kadhalika huwa raji'un ila al-fasiqina ala ra'yi alqa'ilina bi ruju'i al-istithna ila jami'il jumal. In mun ce a duka kuma, to fasikin shi ma ya shiga ciki. Wa hujjatuhum, hujjatu anna dalila khassa al-istithna fi hadhihi al-ayat bil jumlati al-akhirah. Suka ce ai in ka dubi ayoyin ma, siyaqin zancen an ware kasu zama fasikai ne daga baya. Wa mithlu qawluhu ta'ala fil qatl al-khata'i. Allah ya bayani akan idan aka yi kisa da wato bisa kuskure, wani ne ya kashe wani amma ba da ganganci yayi ba. Allah ya ce to ga abin da zai yi: fatahriru raqabatin mu'mina, maza ya ƙoƙari ya yanta bawa mai imani, sannan kuma ya samu diya mai kauri ya miƙa wa iyalan waɗanda aka kashe. Za a yi ne tahriru raqaba, sannan kuma za a yi diya, diyar da za a ba a miƙa ma waɗanda aka kashe musu ɗan uwansu. Illa lafazin istisna ya zo ko bai zo ba? Sai dai fa miƙa diyan nan kam, illa an yasaddaku, sai in mutanen da aka kashe musu ɗan uwansu sun ce mun yafi. Ba shi ne sun yi sadaka ba? To yanzu diyar aka ɗauke masa ko kuwa, domin abu biyu aka bambata a wurin, ko kuwa hadda ‘yan tabawa? Ga waɗanda suka ce istisna'i na komawa kan jumlan ƙarshe, to diya ce kadai aka ɗauke masa. Ga waɗanda suka ce a'a, istisna'i hukuncin na koma kan komai da aka ƙirga baya, to yanzu nan ‘yan tabawa da kuma sadakar, wato diyar duka babu. Amma yanzu ko ya kuka yi hukunci? Ko da an yafe wa mutum diya, akan samu wani haraji da aka ɗora masa don kar ya sha banza. Kun fahimta ko? Wannan shine ra'ayin Malik rahimahullah. Kar ku ji maganan kamar to me za sa a dinga rarraba na? A rabawa yana da hikima ai. In an ce mun ji sun yafe masa diya, amma akwai kafara zai ko babu? In an bar shi haka empty ba kafara, gobe wani zai sha'awan abin da ya yi nan, amma an ce ya je ya sayo bawa na miliyan 20 ko miliyan 15, ko ya tafi wani gari da za a samu sauƙin bayi ya saya na miliyan 10, ya sha wahala ko bai sha ba? To wannan wahalan da ake sha ita ce take sa mutane su nesanci irin wannan aiki. Allah sa mun gane. Falistisna rajul ila diyati duna al-i'tiqad, kun gani? لأن الدية هي الجملة الأخيرة فقط، أو لأن الدليل دل على تخصيص الاستثناء بالدية فقط على رأي القائلين برجوع الاستثناء إلى جميع الجمل المتعاطفة. ثانيا الصفة، da mun karanta الاستثناء ne, to mun tafi kan sifa. Wal maqsudu biha huna, abin da aka nufi da sifa huna, kamar da Imam Shaukani rahimahullahu ya ce, as-sifatu al-ma'nawiyatu la mujarradu na'ti, sifa ta ma'ana ba kawai kwatance ba, al-mazkur fi ilmin nahwi, ba a nufin na'atu na nahwu. Kun gane? Ka gauni ta'ala hurrimat alaikum ummahatukum, Allah ya ce na haramta muku auren iyayenku mata da ƴaƴanku da kuka haifa, ƴan uwanku da aka haife ku tare, gwaggwanninku su ne ƴan uwan iyayenku maza. Sannan kuma na haramta muku auren ƴan iyayenku mata, na haramta muku auren ƴaƴan ƴan uwanku maza, kun ji, da ƴaƴan ƴan uwanku mata, da matayen da suka shayar da ku nono, su zama iyaye. Sannan kuma ƴan uwanku da kuka sha nonon tare. To ya jama'a, a nan gun yana nufin jaririn da na sha tare da shi, ko dai har da wanda aka yaye kafinsa da wanda za a haifa gabansa? Na wanda na sha nono dai tare da ita, ko ba gane ba? An haifi wani kafinsa ai aka yaye. To me game na da shi? Na ha eh, in dai rabda ne, ga wanda na sha da shi ai nono su ɗaya ne, nono su ba ɗaya ba ne. Wancan an yaye shi ai, Na haɗa nono da shi ne? Wanda za a haifa nan gaba. Har wancan lokacin ma ni ma ina sha ne? To da wa na sha? Na'am. Wannan nono ɗaya ne ko? Allah. Kar ku yawa ku ban tsoro ba. Na? Wato kamar manta jama'a ke wallahi. Na? Da Allah ku dinga tuntuban kwakwalen ku mana. Abin da karanta ya daɗe, kai refreshing mana. Na? Abin da yasa aka kawo shi, wani zai ce ba ka ganin an ce akhawatu, inda ɗaya ne ai sai a ce akhakal ladhi rabata bi. To dubi yadda siyaƙin zancen yake. Akhawatu, ni na sha da jariri, a wani gari kuma wani ya sha da jariri, a wani gari kuma ya sha, in mun haɗu mun zama jami'i ko mun zama? Na? Idan Qur'ani yayi ta'abiri da akhawatu, bai laifi a ciki. Kun ban tsoro. To na tuba. A tsakanin da Allah da ba wannan abun ra'ayi ne ko karanta shi kai? Fahimtan haka mutum yake ji a ransa ne ko kuma dai karanta shi aka yi? Tambaya. Haka ake ji a rai? Na'am, wannan shi ko shi ne ra'ayi. Haka nake ji kamar abun haka zai kasance. Malam Bashir, ina karanta? Babu. Amma da kafi so ya zama haka ne. So yake. To ya jama'a, kun ban tsoro. In dai aka haɗu ittifaqi kan wannan, ni dole sai in sauka, sai mu ba da dama. Ko ba haka ba? Eh. Taslimi dai jadali. Ai kun san taslimi jadali. Tunda an ja, to mu je a haka. Amma dai na sa muku adna shubhati. Jaririn da na sha nono da shi aka haramta mini auren ita yarinyar da na sha nono da ita, jaririyar da na sha nono da ita. Nan ma sadda nake yaro ina bukatan nono gun rayuwa. Ko ba gane ba? Saboda idan ya zama nonon ba da shi nake rayuwa ba, kun san akwai maganganu a cikin Ahlus Sunnati wal Jama'a cewa baya haramta. Haka ne? Wannan kuma har wanda ka sha da itan fa, in sadda nonon ba a bukatansa, ba ya taɓa auren. Bellentana kuma wanda ba kai ba labarinsa. An yaye shi tintini, ka zo kawo nonon wani. Nonon ba ɗaya ba ne ya ku jama'a, ba ɗaya ba ne nono. Nonon da jarirai suke sha ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Uwar ce ɗaya, amma nonon ba ɗaya ba ne. Me yasa idan ta yaye nono yake tafiya? Na'am. Wayan gaya muku nono dama yana zaune cikin hantsa ne? Ha, nono ba arzikin jaririn da ake haifa ba ne. Arziki ne Allah yake kawo shi. Ana yaye shi, idan ta yi wata 1, 2, 3, za ka nemi nono nan ka rasa shi. Ina ya tafi? Inda yana nan sai ya zo kullum. Ana sake wani ciki, cikin yana girma ko nono zai zo. Arzikin wani ne. Sannan kuma in kun dubi hikima ilahiya, ku duba, kar mu gwada da ɗan adam don kada ya zama wani abu ne na darasin baya tafiya da shi, mu dawo kan dabbobi. Waye ne zai je dabba tana cikin a daranta, ka je ka fasa hantsarta, za ka samu nono ne? Ruwan nono za ka samu? Jini za ka samu. Shi yasa Allah ya gwada mu a cikin suratul Isra'il ko a cikin Nahli, ya ce yana fita ne min baini labanan khalisan, amma ina yake fita? Damin ne wa farth, kashi da jini duk najasa ne, amma kuma nono yana fita khalisan. To nonon ba nan yake ba ne, kawo shi ake yi, daga Allah yake. Kamar yadda gashi kuma baya cikin kai, kuma kullum aski kake yi. To ban san wa ya gaya muku nono ɗaya ba ne. Na uwa dai ɗaya ce, amma nono ko ba ɗaya ba ne, kuma nono shine matsalar dama, matsalar haramtawar nono ne. Na
Ta'abir ɗin nonon ne, ba wai ruwan nonon ake nufi ba. Ana nufin gundarin.
Ruwan nonon ba ɗaya ba ne.
A wanda dai ni nake fahimtar galibi abin da muke fahimta ne, ba ana nufin ruwan nonon ba. Ana nufin fatar nonon yaron.
To ai matsalar ba a fata take ba.
Matsalar na gun ruwan ne, domin ruwan shi ake rayuwa da shi, ba fatar ba. Ana samun gane. Ba yanzu kan dai wannan dai faifaye wanda muka yi zai dan ba ku ishara zuwa ga asalin illar inda take dama gun ruwan ne. Shi ma ruwan kuma suka ce idan fa ya wuce sadda jariri yake bukatan sa, haka ne ko ba haka ba? Matsala tana fita kuma mun karanta shi a baya. To ya kamata mu ba ku assignment ne wannan. Wannan fa yanzu nan ban yi me aka cewa, ban yi tarjihi ba, amma dai na buɗe muku saboda in ba ku hurriya ta hurriyatul fikr, ku yi tunani, sannan kuma ku yi bahasi, sannan kuma ku yi tambaya. Akramu. Suka ce me?
Bangaren ta'abir ne ba kawai matsalar ne ce ba.
A'a, wai dama can ka san a rai zai zama dukkan ƴaƴan ne. Wannan shine matsalar ai dama. Duk ƴaƴan matar nan to sun haramta gare ni saboda na sha nononta, su ma ƴaƴan sun sha nononta. Ko dai ana magana kan wanda na sha nononsa a zamaninta ita, ba shi ne ba matsala? To shi ne kawai muhallin nazar ne. Sauran wancan ɗin duka nazariyat ne da kuma gane ma'rifatul ilal. Don dama jama'a wannan shi ne amfani wannan ilimi, zai ma haske kan illa na mas'ala ko kuma hikima. Suka ce idan illa ta zama ɗaya sai hukunci ya zama ɗaya, amma idan illa ta zama mukhtalifa yakhtalifu al-hukm. Wannan shine ka'ida. Na.
Tunda dai aka yi tambaya can. Shin malamai sun bayani akan
Malaman an ba mun so mu ji. Bismillah.
Ai shi ma tambayi ne na yi tambaya.
Malamai sun yi bayani.
Me malaman suka faɗa akan wannan?
A ai ba zan yi sauri ba. Abin da yasa ba zan yi saurin faɗa ba, ai ba ka gani duk abin da nake kawo wani sai na bada damar kai ya kake fahimta. Haka ne? Idan ya zamana na bada shi komi bahasin da na yi, in na faɗe shi kuma ba haka kake gamsuwa da shi ba, sai zama ba mu fahimtar juna. Kamar matsalar da muka yi ranar da muka yi maganan ciki, haka aka yi. Bahasi na na yi na sha wahala da su. Kun ji? Amma amsoshin da nake samu daga wanda bai bahasin ba kuma saɓani suke da nawa, haka ne? To sai na gane na yi wayo. Eh, dole na yi wayo. Dole zamana yaushe za mu yi bahasi? Na in ba yi wayan abubuwa kullum mun tafi kawai mun yi abu ƙwaya ɗaya ba ta da ƙura, to ba zai saka kai sha'awan ma bahasi ba. Amma nan mai bahasi zai je, mai tambaya zai je. Kuma idan tambayoyin da aka yi sun zo, bahasin da aka yi ya zo, to a wurin ne nawa zai amfani. Wataƙila wani ya je leƙo abin da na gani, kaga mun zama biyu mu biyu, aƙalla dai zan samu wanda taimaka min an tashi duka na. Wataƙila wani ya gano sama da abun da na gani ma, ya ce ai bacin abun da kake ishara zuwa gare shi ma akwai sama da wannan. Wannan ma fa'ida ce ta bahasi. Kun fahimta? Kamar da akwai, ya ga muku kwanaki akwai yarinyar da take karatun masters a Manchester a Ingila ko? Ta ce mini, malam, karatunmu da nasu daban ne. Su sun fi ba da hankali ne wajen wato research. Ka je a duk abun da suka gwada ma, je ka yi research kan abun da muka faɗa nan, ka kawo mana sabon abu. Shi yasa ƴaƴansu kullum cikin tunanin sabon abu suke. Ka fahimta? Mu ko kullum daskarewa. Nashin abun da aka ba ƙwaya ɗayan nan ba halin yin gaba yadda ka san mota in ta kafe. Wannan shine bambanci. Ya kamata ya zama muna da hurriyatu tafkir. Wannan fa in kun gane da daɗewa nake faɗa wannan magana. Hurriya na tafkiri. Kai da kanka in an gaya ma abu kar ka tsaya nan. Tafi ka yi tunani. In ka yi tunani, in tunanin ya zo ya zama daidai, ya zo ya aunu da wataƙila wasu sun yi bayani da yawa kansa ma kafin ka yi bayanin nan. Kaga yanzu tunaninka zai baka ƙarfin gwiwa yi nan gaba. In ya zama kuma ka yi tunanin gurɓatacce ne, sai a ce to wannan tunanin da ka yi an samu alƙiyasu ma alfarik ne. Kai ga inda ka yi magana kuma ga inda ta yi. Ba shi ne ba? Sai ce to ka dawo, ba ta nan za ka yi ba, ta nan za ka dinga yi. Allah sa mun gane. To yanzu dai kam mun ajiye matsalar nan, na tafi kan matafiyar ku. Ƙanuwarsa? Ka gane so in tarji ko? Wato ban yi ma wayo ba. In na faɗi haka na ce eh, to shikenan ba amfani a jihar ba a ba da wayo na. Ta mu je. Hurima alaikum ummahatukum, gani ko akhawatukum allati ashi ta kawo ko. Allati arda'anakum wa akhawatukum min rada'ati wa ummahatu nisaikum.
To jama'a, ummahatul nisa'i ma akwai matsala tana nan iri wannan ne. Ummahatul nisa'i allati dakhaltum bihinna ne. Fa in lam takunu, kuma ɗaya ne. Na'am. Fa in lam takunu dakhaltum, ba kwa ga abunda malaman fiqh suka ce, idan mutum ya auri ɗiya ya shiga da ita mutlaqan, kun ji, uwar ta haramta gare ta. Na'am, auren kawai, bai lantana in ya shiga da ita. Amma fa idan ya auri uwa ba a shiga da ita ba, sai me kuma? Yana da daman ne. To nan ba ku ga akwai sarƙaƙiya a ciki? Na akwai sarƙaƙiya. To irin ta ne nan. Na muje. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, agololi wanda suka girma a cikin ɗakunan ku. Nan ma fa ana nufin da matayen da fa kuka sadu da su ne. Don mace ta zo da agola gidanka, ta yi shekara guda ba ku kwanta ɗaya a gado ba, ko sai ga ta ma tsufa, agolar ma ta fi ta kyau. Kun san abin da za mu canza zancen nan, kar a yi fulaku. Ni yar nake so, ya za a yi? Ba sai ka salami uwar baka aure ta? Na? A muna magana shar'an ne ya jama'a. Na? Akwai kunya ko? Abun yana bani mamaki. Wanda yasa shi Qur'ani bai ji kunya nan ba? Qur'ani urfi, za ku ce kunya urfi. Na'am, kunya al'ada. Amma dai ba kunya shar'i ba. Kunya shar'i ba za a faɗa nan a ce kai kana ga kuma abun da nauyi. To in ka gano haka ma ka je ka yi don ka cire wannan abun a cikin ranka. Domin Qur'ani ya riga ya dama. Eh mana, shi ma kaga yana da dan, amma dai jama'a ku dan gugura mana ku gani. Wa tahrimu arraba'ibi maqsurun, kun ga haramta wa'annan raba'ib, agololin nan, takaitacce ne, ala banati zawjati almadkhuli bihinna ne. Kun gani, sai fa matan da aka shiga da su, shiga fa na hakika fa, yawa, ba shiga majazi ba, don za a yi shiga majazi, to shigo ba shiga ba ne shar'an, sai dai shiga ne majazan. Shi ma ko ba zan yi bayani mai tsayin kansa ba. Wa hadha idza waradat sifatu ba'da jumalin, kun ga in sifa ta zo bayan jumla kenan. Fal kalamu fi audi sifati ila al jumlati al akhirati aw ila al jami' al jumal. Wannan yana komawa ne akan jumla. Kun gane sifofi ne, cewa ka auri mace wacce ta zo da 'ya'ya ko ɗiya a gidanka, sai baka shiga da ita mahaifiyar ba, kana da wata ƙofa ta sallaman uwar ta tafi tafiyar ta, ki je ki huta iya, ni fa yanzu na fi gamsuwa da ƴarkin nan, ban shiga da kai ba balle ki zama matata, ba wani idda tsakanina da ke, kamar ma ban aure ka ba yanzu, ko ba haka ba? To tun da ya ma kamar kina wani gari can daban, sai na da ƴarki na zo da ita gaban ki, ina son ta, zaki hana ne? To abin da ya faru kenan nan din, ko zuwa gidana ɗin nan bai wuce ki zo kin wuce hanya baƙuwa kike na baki ruwa ki wuce ba, saboda haka auren ƴar rai na sadaki ana bata don bata mata suna na zuwa shiga ni gidan na shi kawai ya kawo wani yare na yanzu nan an gaya ma ana shatin da ne. Fal kalamu fi rujul istisna'i alladhi takallamna alai anhu qabla qalil. Kun ji za a koma ruju'in da aka yi ɗazu, ai muce mun yi bayani ɗazu ɗazu da shi da qabla qalil. Thalithan ash-shartu, mun karanta jama'a istisna'i da na cikin mukhassis ne, zance ya zo kowa da kowa na ciki, istisna'i na ware wasu ɗaya. Haka zalika sifa tana ware wasu. Sifar shine auren mace mai ɗiya, ko kuma auren hana auren waɗanda aka sha nono da ita. Kun ji? Tayyib. To na uku shine sharadi. Sharadi shi ma yakan ware wasu daga cikin gaba ɗaya. Da Allah ya yi hukunci ko annabi ya yi hukunci na kowa da kowa, sai sharadi ya zo ya ware wasu. To za mu karanta ta ina sharadi ke ware wasu mutane. Wa huwa kama qala al-Ghazali rahimahullahu, ma la yujadu al-mashrutu dunahu wa la yalzamu an yujada anhu wujuduhu. Wannan mutanen mantiq ne suke irin wayannan maganganu, ba tausassun maganganu ba ne. Ma la yujadu al-mashrutu dunahu, abun dudda ba za a same shi ba koma bayan sharadi, to la yalzamu an yujada anhu wujuduhu, ba zai wajabta samun sa ba kuma. Wato tunda ba sharadin, in kaza ya faru, kaga kenan in kaza bai faru ba dai ba wannan ne. Kun gane zance yanzu? Ka gani nan, in ka tashi gunnan sai na yi kaza kaza kaza, to yaushe za ka yi kaza kaza? To ban tashi ba. To kaga samuwar yin kaza kaza yana da alaka ne da tashi da in ban tashi ba dai wancan din bashi.
To dama shi ake cewa sharadi, in babu abun da aka sharɗantan, abun da ba zai lizimce shi ba abun da aka faɗa. Sai na tashi sannan abun zai faru. To bismillah, ban yi ba sai in gani ya za ka yi. Wa wasigatuhu kathira. Ce irin wannan na inna shartiyata, inna ta shartiya tana da ƴan uwanta ita. Inna ko in da iza da man da mahama da haithuma da ainama. Ina ƴan uwanmu na nahu da daurin nahu na? To an dawo gida. Shine amfanin ilimi. Duk inda ka taba shi wata rana sai ya ma amfani, sai ya ma rana. To abin da makaranta a in shar'iyya gashi nan yanzu yana amfana mu. Kuna ganin ilimin yana tadakuli. Sannan mun karanta man wanda suke zama wato lil aqili da ghairil aqil da ma da man. Mun karanta su a nahawu tuntuni, sai ga su sun zo sun cimfiɗa su a cikin usulu fiki, sai zama na Qur'ani suke hukuntawa da hadisai. Shi ilimi dama akwai tadakul, yana amfanan juna. To in ka tashi zan tashi, to kenan ba ranar tashin ka sai na tashi. In ka da kai sai na da kai ka, to ba za ka sha duka ba. Na kai ne za ka ga dama. Da kuma idza, man, mahma, haithuma, ainama, duk wayannan ƴan uwan in ne. Abinda in take yi su ma abinda suke kenan. Misu qauli ta'ala fala junaha alaikum idza, an da kuma ɗaya, babu laihi gare ku idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, in dai har kun miƙa abunda kuka bada bisa kyautatawa. In mun miƙa ba fa da junahu, kai akwai junah. To fa nafyul junahi, kun ga an kore junaha nan, kace fala junaha, kore junahu huwa amun ne, ya shafi kowa da kowa, li'annahu nakira, domin nakira ce. Lafazin junaha ba marifa, ba alif da lam. To nakira kuma tufidul umuma ne fi siyaqin nafi. Tunda an ce fala, kaga siyaqin nafi ne, an kore zance sai aka kawo kalma nakira. To wannan tana nufin kowa da kowa na ciki. Mashrudun bi sharɗil mazkuri fil ayati, kun ga sharadi ne a sharadin da aka ambata a aya. Ai inna nafiyal junahi, kore laifin nan, babu laifin da aka ce nan, maqasurun fa takaitacce ne ala hadhihi halati, a wannan yanayin kadai. Wa misalu qawli ta'ala walakum nisfu ma taraka azwajukum in. Wai yaushe mutum zai ci rabin gadon matarsa ne? Yaushe ne? Sai in ta zo, in babu ɗa. In kuna samun ɗa, sharadi ya fita. Ashe kenan ina zuwa ya mana taksisi ne bayan ami. Kowa zai gaji rabin dukiyar matarsa na in babu ɗa na zuwa ƙaura za ka yi. Yawwa. Akwai wani tambaya da wani ya mini ban ba da amsa ba fa. Bari mu ga ko za ku iya bayarwa. Maganan gado ne. Akwai hadisin da ya zo ya ce nanu ma'ariful anbiya ila nurasu fa ma taraknahu sadaqa. Haka ne? Annabi ya ce mu muke gadon annabawa. Gado muke na annabta. Abinda muka bari to ba a gadon sa. Haka ne? Sai wani ya ce mini to matayen sannan sun ci gaba da zama cikin ɗakunan su har suka bar duniya. A babin me suke zaune cikin gida? Gadon ɗakunan suka yi? Ko ya ba su kyautan su kafin ko saya suka yi? Domin amsar da ban samu ba, amma ina jira. Na? Sun gaji gona? To wannan mu ajiye ta daban. Yanzu mu fassara wannan tukunna. Su dai sun zauna cikin ɗakunan har iya rayuwarsu. Haka ne? Asali ko mace in ta zo ta shigo gida, ɗakin tana da ɗakin ne lokacin da mijinta ke da rai. Haka ne? To, amsar ni da nake tunani zai zo, wataƙila in ba ku dama, amma ina da amsar da zan iya bayarwa yanzu. Ko kuma ina so in ji naku.
Ni a nan fahimci kasancewar da ita wasu dama asali an haramta ko auren su. Kuma shi ya mallaka musu wani ɗakunan su ne su wani ɗakunan suke ciki har zuwa ƙarshen rayuwarsu.
Ya mallaka musu?
Wannan rashin auren.
Lafazin ya mallaka muke yana buƙatar dalilin shi in mun kawo shi. Sai mu nemo a ina ya ce ya mallaka musu. Shi ne matsalar. Kun ba? Wani kuma ya kawo nashi.
Na'am? A'a, ku fahimce ni ba, dama kaza yayi kaza nan. In dama kawai. Dama kaza ne. Kaga wannan ba dalili ba. Sai mu ce a dalilin kaza shine mallaka musu. To bari ni in faɗi nawa wanda nake ji ni a raina. Ko ba shi ba ne ba kuma, amma ni kan shi yake raina. Wannan ka ai muna wannan hukuncin ga kanmu ne. Mu ne mun auri mata, in sun zauna gidajenmu, in mun rasu sai a kashancana gidan. A ba kowane mace ɗaki ɗaya, in ta kai ta samu gida ta samu. Wannan mu ne. Haka ne? Wancan ko manzon Allah ne. Kun fahimta? To hukuncinsa daban ne da namu a wannan matsala. Wannan kawai ne abun nan ji. Shi kuma don abubuwa da yawa suka ware hukuncinsa manzon Allah da mu a irin wayannan abubuwa. In kun tambayin dalilin sai in ga muku, in ba ku nema ba sai mu wuce. Matan nawa ne ya bari? Kai nawa kake bari? An samu bambanci daga nan? Kaga abin da ya shafi hatta mallakan matayen da ya taran, kai baka da wannan damar. Haka ne? To ni dai a nawa abin da nake ji dai a raina, wannan ne ya ban dalili, in haka ne sai ne kiyasi kenan. Ya mallaki mata huɗu, kai baka da wannan damar. Mata tara su ya rasu ya bari. Su kuma abin da ya mallaka musu gidan, taksisin da ya samu wajen mallakansu kai baka da shi, shi kuma keɓe maganan zamansu a gidan saɓani ne irin zaman naka matan a gidansu. Ni wannan kiyasin kawai na yi. Wataƙila in ya hau, falillahi alhamdu, in bai hau ba, domin akwai wata matsala kuma a kan wannan ne a gaba. Da Umar bin Abdul Aziz da ya zo rabawa yayi. Kun ji? Umar bin Abdul Aziz ba? Na da ya zo rabawa yayi. Ya kakkasa, ya raba. Na? Akan abin da a tarikar da aka bari ne. Amma ji a duba matsalar. Yaya Umar bin Abdul Aziz wani hukunci yayi kan wato tarika ta Fadak? Kun ji? Amma dai wancan kan ni amsar da na bayar nan, wataƙila ko kun gamsu ko ba ku gamsu ba, ita ce ni kan nake rungume da ita. Kiyasi kuma na yi. Kuma nawa ne, zai iya zama kiyasi sahihi ne, zai iya kuma kiyasi ne ghairu sahih. Allahu ta'ala a'lam. Gyara maganar da ka faɗa nan, larabcin da kai, mun ji? Annabi, kar ka ji tsoro. A ka yi shi da dalla dalla, ina son in auko wani abu da na ji. Annabi? A'a, baka fahimce ni ba. Annabi, faɗa larabcin. Salatin da kai. Kar ka ji tsoro. Eh, annabi? Sallallahu. A akwai abin da dan uwa ya ji tsoro. Da na ji kamar sallallahu alaihim ya ce. Yawwa, shi nake so, don na ji wasu na sallallahu alaihi wasallam. Don na san kuma shi ba zai faɗi haka ba. To madalla, mu je.
Ya bari na Allah kuma ya bar khalifa. Khalifofin nan kuma da suka hau, su ne suka bar su suka zauna kai. Ni ina ganin yardan khalifofin nan da ba su dama suka zauna.
Na ji kuma hakan ya yi kyau, mulaza ce mai kyau, amma su khalifofin ai ba za su rasa abun da za su yi, za su tafi kansa ba wajen barin. Haka ne? Domin inda misali, ai maganar da kawo magana wancan hadisi ne, maganar gado ne babu su. Haka ne? Ba babin gado suke zaune cikin gidan ba. Shi kan dai mun riga, in dai wancan hadisin za mu yi amfani da shi, ba babin gado ba ne, don saboda ba a gadon abu. Haka ne? To su kalifofin misali, da meye da tunda ba gado ba ne aka ba su? Eh. Ka ji ya maimaita maganar da yanzu, kun ji ni sosai? To ya saba ya canza. Malam, ka canza, bai dace da kai ba. Eh. Kai. A bashi malam Idris ya gyara ya fi. Shi ba ajinsa ba ne haka. Eh. Na? Eh, na ji. Yawa, ka saba ne, akwai abun alamar sabo na ji. Na?
Kamar tanwini yake wa.
Kwarai da gaske na ji. Ba ajinka ba ne malam, ka girmi haka. Don ka san kowane abu akwai matsayin da mutum yake, ya girmi haka. Don wataƙila wani ya ji bai ma bayani ba ne, ni kuma na yi don saboda a gyara. Wannan na fahimta. A taƙaice wannan zancen da kun ce na ji na ga muku dama ban samu amsar da zan bayar ba. Amma wanda na bayar din ga ni iya abun da na yi. Allahu a'lam. Na'am. Eh, ƙari akan to.
Wai dama in sun tafi ina za su? Wasu in an ce wasu iyayensu ma ba sa nan, wasu ma an auro su ga garuruwan kafirai ne. Haka ne? To a babin maslaha, ga dalilin maslaha kuma, domin maslaha kanta tana da mahallin insha. Ina muka samu wannan maslaha take? Sai mu ce to ga inda muka sama mata. Ai dama can yana da taksisi tsakaninmu da shi, ya mallake su sun fi huɗu, ko namu huɗu ne. Zaman su kuma abin da ya keɓe masa ya samu sama da huɗu, shi zai keɓe masa wajen gado kuma ya samu bambanta. Allahu a'lam. Na'am.
Ina ga aka rubuta ma matsalar fili take, ko in ce mafitar a fili yake.
A fili ne ko?
Eh,
To.
Duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ina aka binne shi? Ɗakin Ummuna Aisha. Ummu Aisha da ta ce wa mahaifin da ta yi mafarki ga lokacin faru ɗakin ta. Sai na maka ya fassara masa fassarar mafarki cewa ɗaya ya zo, biyu suna kai. To ƙarshe da yana wa Umar da ya rasu, da yana da jinya haka na ai ya tura da bashi izini a binne shi a ɗakin wa? A ɗakin. Kaga shari'a kamar ya mallaka musu wannan ɗakunan ne, abin da ƙwaƙwalwa na ya kai. Kamar wannan automatic ɗaki ya zama nasu saboda hususiyya wanda aka Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayin su na cewa iyayenmu ne su, ba za a aure su ba za a faɗa bayan su. Ina da alaƙa da wannan, sannan ina tambaya.
Ka tsaya tukun. Kun ji dai a cikin bayanansa ya dawo kan abin da na ce. Ni lafazin kususiyar ne ban faɗa ba. Haka ne? Da ya gama ba da tarihi sai ya dawo kan masdar, domin abin da muka nema jama'a dama ba wai automatic automatic ba shari'a ba ne. Ko ba haka ba? Dama kuma wani wuce dama ai shine automatic din kuma. Kun fahimta? Kowane abu a musulunci ya halatta masa mahallin zamansa. Haka ne? In mun ce automatic ne, wani ko bai yadda automatic din haka ba, yana da nasa ganin automatic kuma ba haka za a yi ba. Wannan shi yasa shi automatic gairu mundabit, ba abu ne wanda yake tsayayye ba. Kana ganin automatic, wani yana ganin sabanin sa ne automatic nashi. Kun fahimta? Amma da Allah ya ban sa'a sai ka dan taya ni baka sani ba. Kace khususiya. Abinda kuma ni na faɗa ce, in ka gane yadda ya mallaki mata sama da huɗu, menene ya bashi damar mallaka? Khususiya. Shine kuma mallaka su daman su mallaki wuraren a wata khususiya. Kaga da ka ce ni tare kana tare da ni ma da yafi sauƙi. To ba za ku bari mu karasa mu samu inda muka tsaya ba tukun na? Mun tsaya ko? Mu tashi a ku tsaya. Ai mun gama salisan ne. Mu ji, bari mu karasa shi. Wala kullu ma taraka azwajukum illa yakun lahunna walad ila qawlihi ta'ala wa lahunna rubu. Kun ga canje canjen da aka yi kenan. Idan yaya sun zo a gaura a koma kaza, a gaura a koma kaza, har aka zo rubu'i ko fi ma taraktum in lam yakul lakum waladun fa mirasun nisfi war rubu'i. Kun ga mirasun nisfi war rubu'in nan faka takaitacce ne kawai ala halati adami wujudil waladi ne. In babu yaro ne ake wannan. Lil mawrusi al mayyiti, ga masu gadon mamaci. Kun gani, takaitacce ne sadda in babu yaya. In akwai yaya wani magana ne kuma wata magana ce ta daban. To mun kwana a gaya, insha Allah ta'ala za mu tashi a gaya sati mai zuwa, sai mu tafi dilalatul am. Bismillah, faɗi naka tambaya mu ji.